Wannan Allah da ya faɗi wannan Ar-Rahmanu alal arshi stawa, to shine maganar da malamai na ulama wa ahli sunnati suke shiryatar da mu a bisa ladabi ga hadarar Allah. Idan abu ya zo da lafazi wanda zai gigitar, sai a ce Allahu a'lam, ko kuma a yi tawili a ce ƙudurar Allah ko iliminsa. Saboda ka fassara ta da kullu ma ja'a bi lafazin yuhimu, malam yake faɗa ko kullu ma ja'a bi lafazin yuhimu awwilhu aw qul fihi rabbi a'lamu. Da abin da ya zo da lamarin da zai gigitar a hankali da tunani, ima tawili, kamar tawilin Ar-Rahman, Ubangiji Allah mai rahama, istawa ya daidaita da iliminsa da ƙudurarsa da ikonsa da wahadaniyarsa alal arshi, a bisa ainihin al'arshi, daidaiton iko da daidaiton sani. To idan aka ce haka, Allah ai ya daidaita akan komai da komai, saɓanin yadda masu fassarawa suke yi ba tawili, sai dai a ce wai Allah ya daidaita ya zauna. To Allah ba a yi masa sifar ɗan adam ko sifar mahaluki, shi haliku ne. Ba za a yi wa Allah sifar zama a gado ba, ba za a yi wa Allah sifa wato ta ainihin kwanciya ko kishingiɗa ba. Wannan duk ba nasu ba sifarsa ba ce. Sai dai kawai ka hutar da kanka ka ce Allah shi ya san yadda yake nufin daidaiton da ya yi. In kuma za ka yi ƙoƙarin fassarawa, shine sai ka yi tawilin cewar Ubangiji ya daidaita da iliminsa na saninsa da ƙudurarsa akan komai da komai har akan al'arshi. Wannan shine magana. Amma masu cewa Allah na kan al'arshi ya kan gado, da masu cewa Allah na saukowa kamar yadda yake mai kiran sallah yake saukowa daga mambari, wannan duka abu ne mara kyau, bai kamata a jingina Allah da siffar da ba tasa ba. Amma wani ya zo daga baya kawai ya ce lalle sai ya yi wa mutane bayani, sai ka yi wa Allah jiki, sai kai wa Allah kafa, sai kai wa Allah hannun kishingiɗa yana kan al'arshi a kwance. Wannan kuskure ne. Idan ka ce haka, kafin a yi al'arshin Allah a ina yake? Kuma Allah shi ya yi al'arshi. In ka ɗauko hadisin girgije, Allah na kan girgije, to kafin girgijen Allah a kan me yake? Shi ya yi girgijen, kuma shi azaliyi ne, abadiyi ne. Saboda haka rigima irin wannan a tafiyar da mutanen kirki ahalus sunnati suka tafi a kai, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Ubangiji mai rahama ya daidaita akan al'arshi da ƙudurarsa da iliminsa da kuma wahadaniyarsa, amma ba da jiki ba, ba a sifanta Allah da jiki. Mujassimawa ba sa cikin da'ira. Wannan shine abin da mutanen kirki suka tafi a kai. Wata rana Imamu Malik, wani ya shigo ana masallaci, yawa Imamu Maliku tambaya. Tambayar da yi masa, ya ce wai wani irin daidaito ne al'istiwa'u na Allah akan al'arshi? Imamu, yi mana bayani istiwa'in Allah akan al'arshi, daidaiton Allah akan al'arshi. Mai Imamu Malik ya ce al'istiwa'u ma'alumun, daidaito dai kowa ya sani meye daidaito. Ice amma wal kaifu majhulun. A wani maruwa an ce Imam Malik ce wal kaifiyatu majhulatun, kaifiyar na Allah yaye a al'arshi ba a san shi ba, majhuli ne. Amma wal imanu bihi wajibun, kai imani Allah ya daidaita a al'arshi wajibi ne, duk mumini dole yarda dan Allah shi ya faɗa. Amma daidaiton kaifiyar ya yake ba a sani ba. Wannan ya dace da shi ne Allah shi ya san yadda ya yi, shi ya san yadda yake nufi. Amma imani akan cewar Allah ya yi istiwa'i a al'arshi, ana ji, wajibi ne. Sannan wasu alu anhu, Imam Malik ya ce bid'atun, tambaya ma yaya Allah ya daidaito, ya aka yi, ya aka yi, tambaya ma da binkicen wannan, Imam Malik ya ce bid'a ne.
Sai ya ce kai ku fitan min da mai tambayar nan. Ukhrujuhu wa ab'iduhu anni. Ya gama tambaya an baka amsa. Al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'atun. Ukhrujuhu wa ab'iduhu anni. Ku yi gaba da shi, mai tambayar ya kawo fitina. Ba a binkitawa abubuwan Allah, wannan ka fahimta ka tsaya a nan. Wata rana wani ba sun tambayi Shehu ba akan sa'ayi a Maka. Za a zo kawai abin da ake nema da kai wannan wajen kai tattaka kai tafiya, in ka zo wajen milai na ɗan na habarai ni ka jijjiga ka ɗan yi gudu. Wai me Allah yake nufi da wannan? Har da tsofaffi ga su nan. Sai Shehu ya ce komai na Allah yana da hikima. Muminin kirki in ya gane hikima ya gode Allah, in bai gane ba an ce yayi yayi kawai. Wajibi ne kuma. Haka Shehu Ibrahim ya ce. To saboda haka wannan 'yan uwa, don kan mutum ya je sauraron rediyo ana sauraron waɗansu jawabai, kana nan akan daidan ka wani ya zo ya je ka kusa tafiya lahira, wani ya zo ya jefa ka cikin wani matsalar da ba za ka fita ba. A ce ma Allah yana da jiki, Allah yana da kaza, Allah kaga wannan duk ba shi da kyau. Ka tsaya kawai a inda magabata suka tsaya tun daga zamanin Annabi zuwa sahabbai. Don ba a taɓa jin fassara daga Annabi ba ya ce Allah na da jiki yana kan al'arshi a zaune. Ba a taɓa ji daga wani sahabi daga sahabban manzon Allah ba. Ba a taɓa ji daga wani tabi'i ba. To aka samu daga baya wasu malamai suka zo suka ce su sun jikkantar da Allah. To sai ka lalubo alaikum bil atiki, sai mu koma wajen manzon Allah da sahabbai mu gaya abin yake. Amma ka zo ka shiga hayaniya da haya gagar da ba naka ba, harka ce ta Allah kawai abin da ake neman ka da kai imani. An ce gairin maghdubi alaihim waladdallin, amin din da zaka ce ne zaka zo ka shiga rigima Fatiha. Kawai ka ce amin, ka yi shiru, ba za ka yi laifi ba, ka yi imani. In ba da taɓa Fulatani ba. An ce amin, liman sai alwala za ta karye ya janyo wa Fulatanin nan na kusa da shi don ya sa shi ya ci gaba da sallah istihlafi ko shi bai sani ba. Sai ya ce a'a liman ki rabu da ni, ba ni kaɗai she na shi amin ɗin ba, ni kaɗai she na shi amin. Wai ɗauka amin ɗin nan kamar ya yi laifi. Ba ruwan bawa. Allah ka ƙara mana imani.